Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a wannan lokaci. A yau ma dai mun zo da cigaban darasinmu na aji ɗaya, ma'ana class one, inda za mu cigaba da bayani daga inda muka tsaya a darasin da ya gabata. Inda muka tsaya a darasin da ya gabata shi ne mun yi bayani a kan wannan kalma ta should, inda mun yi bayani a kanta muka ce wannan kalma ta should tana nufin kamata ya yi. Mun yi misali muka ce kamata ya yi ka zo, kamata ya yi ka ci abinci da sauransu. Mun koyar da yadda za ka yi tambaya ta amfani da wannan kalma ɗin, amma bari mu ɗan ƙara misali kaɗan. Idan ka ce should ana nufin kamata ya yi. Muka ce idan muka ce I should come, yana nufin ya kamata na zo. Har yanzu idan ka ce they should come, misali they should come ana nufin ya kamata su zo. To, idan muka duba da kyau za mu ga kalmar should ɗin nan tana nufin kawai kamata ya yi. Ashe misali kai ne kake ta buƙata ko kuma kai ne kake so ka ce wani abu wanda ya yi kama da kamata ya yi, kawai za ka yi amfani da should ne. Kamar yadda muka yi amfani da can idan ba mu manta ba, mun ce wannan can ɗin za ka yi amfani da shi a gurin nuna cewa za ka iya ko kuma kan iya. To, idan muka zo wurin can muka ce za mu iya mai da can mu mai da shi tambaya ta hanyar yin wani abu kaɗan, haka shi ma wannan should ɗin za mu iya mai da shi tambaya. In ban manta ba ma dai haka muka ta mai da will. To don haka a nan idan ina so in mai da wannan abun ya zama tambaya, misali muka ce idan muka ce I can come, misali haka, sai ina so in mai da shi tambaya, muka ce kawai za mu ɗauki can ɗin nan ne mu fara da shi, sai kuma mu ɗauki I ɗin nan ne mu kai shi wani wuri shi ma sai ya zama I can come zai koma can I come? Ma'ana shin zan iya zuwa? To, ma'ana zan iya zuwa shi ne can I come? Idan kuma ina so in ce, ko kuma idan na ce I should come, na ce I should come, ya kamata na zo. Idan ina so in mai da shi tambaya kawai should ɗin zan ɗauka in fara da shi, in ɗauko I ɗin kuma in sa a gaba sai ya zama should a nan, sai ya zama should, sai in sa I a nan, sai in sa come. Me nake nufi a nan shi ne na mai da abun ya zama tambaya. Ma'ana shin zan zo? Ma'ana na farkon nan ya kamata na zo, wannan kuma shin ya kamata na zo? Ma'ana wannan ya kamata na zo, wannan kuma shin ya kamata na zo? Kamar dai yadda muke ta bayani a darasin da ya gabata. To, yau za mu ɗan ƙara wasu ko kuma in ce wani daga cikin kalaman da suke faruwa da mu yau da gobe. Wannan kalmar ita ce want. Wannan kalma ta want tana nufin kana son ka. To amma kafin mu je ga wannan kalma ta want, akwai irin kalmar would. Misali would, akwai kuma irin kalmar shall. Meye bambancinsu? Idan muka ce would yana aiki ne kamar will lokuta da yawa, sai dai ana amfani da shi ne kamar will a lokacin da ya wuce. Misali, za ka iya cewa if I Know. Inda na sani, I would have read very carefully. If I know, I will have read ko kuma I have read very carefully. Carefully, mu ce carefully a nan. Ma'ana da na yi karatu. I would have ɗin nan yana nufin da na yi karatu ko kuma da zan yi karatu misali. Inda na sani da zan yi karatu. To wannan za ka yi amma a lokacin da ya wuce, kamar kana ba da labari sai ka ce zan yi kaza, a'a zai yi kaza. Za ka yi amfani da wannan kalma ta would ɗin nan kamar yadda muke gani a nan.